To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Kamar yadda kuke gani a tsarin halving na Pi Network da muke gani. Tsarin halving na Pi Network da muke gani. Muna gaya muku za zuwa yi ƙadamin da sai ka yi shekara baka iya mining Pi guda ɗaya ba wanda zai sauka maka available balance. Sai an zo an yi zamanin da sai ka yi shekara 5 kana ƙoƙarin mining Pi ƙwaya ɗaya. Har idan mutum ya iya fitar da natija daga tsarin da suka shimfiɗa. Wannan ma da mutane suke gani, wannan kaɗan ne, ai ba wallahi ba komai ba ku. Wannan a lissafin da yake tafiya, idan ka yi mining a base rate da ake da shi a yanzu ɗin ma ya ɗan yi boosting ne ya yi sama fa. 0.0031 Pi per 24 hours, saboda yanzu kusan mutane sun ɗan fara gajiya da Pi ɗin, ba kowa ba ne ke mining. To rashin wannan mining sai sa rate ɗin ya tashi, kuma advantage ne ga wanda shi ya fahimci Pi. Yanzu ya kamata ka ci gaba da mining. Daga lokacin da Pi ta yi wani abun bajinta da duniya ta amsa fa. Kar ku manta ba mu kai mutum miliyan 100 ba. In kuka kalli wannan rubutu a ƙasan gabaki ɗaya nan, wannan dara ɗin, kun gane? Pi yana tafiya da x 10 ne. Duk sanda aka samu wannan ta 1,000 ta ninka kanta so 10, 10,000, to da ku samu an reslashing, halving nata kenan. To yadda ake samun halving ɗin, sai suka ɗaura mechanism ɗin a bisa wata-wata. Shine da ku ga duk wata za ku ga an tsuge, an tsuge. To watan da kuma aka samu bonuses wayanda ba su yi mining ba, maimakon ya tsuge sai ya ɗan haura kaɗan. Kun gane lissafin yadda abu yake tafiya kenan. Yanzu ka rufe idonka ka buɗe, ka yi tunanin mun kai miliyan 100. Me kake tunanin kuma dai zai faru? A yanzu wannan calculation da yake sama, idan mutum ya iya lissafi sosai, gashi an sauwaƙe maka: if you are mining at a rate of 0.0031 Pi per 24 hours, here is how to calculate your total in one year, that's 365 days, step by step. Daily rate abin da kake samu, wannan individual mining ake magana. Ka buɗe Pi a yau, baka gayyaci kowa ba, da aka yi mining 0.0031 Pi. To in kai multiplying 0.0031 times 365 days, shine shekara kenan ba, is equal to 1.1 Pi. Abin da kake da ka samu na Pi guda ɗaya a shekara da ɗigo ɗaya a kwana 315, ina ga 65 yake sai sa per year kenan. Final answer: you will mine approximately 1.13 Pi in a year at that rate. A wannan rate ɗin, Pi da za ka yi mining 1.13 ne a shekara ɗaya, a shekara ɗaya. Nan kuma dogon rubutu ne, amma in summary don muku shi game da wayanda suke wahalan fahimtan bambancin da yake tsakanin private key, passphrase da kuma receiving address. Kun gane? Shi private key, a long string of letters and number, shine alphanumeric wannan abu kenan. Da ku gan shi, giving full control over your wallet and phone, can transfer, withdraw and sell your crypto anytime. Private key wato shi shine wallet master key a gaskiya, wannan da Pi suka ƙara na ƙarshe-ƙarshen nan, private key. Saboda idan na da private key naka ko ban da passphrase ɗinka, don samu access da wallet ɗinka. Kun gane? Shi kuma passphrase, wannan rubutu guda 12 18 ko 24, wanda su Pi nasu 24 ne. To shine passphrase. Kun gane yadda abun yake tafiya kenan. To mafi hatsari gaskiya cikin su da passphrase da private key suna da hatsari, amma private key ya fi hatsari. Shi yasa aka ce mishi master, dan shine zaka je DEX ka ɗaura kai duk abin da zaka yi. Mutum na samun shi. Shi kuma passphrase in kana da shi kuma kana da private key, don ka shiga wallet ɗin da ka samu access da private key. Kun ji shi kuma nashi. To sai receiving address, wannan shi bai da matsala. Wayannan guda biyu iya kai kaɗai ne ake so ka yi mu'amala da su, amma receiving address to shi ne wanda za in ka ce turo mun Pi mana, to turo mun address, kamar ce turo mun account number ɗinka, to shi ne da aka tura maka duk asset da za a sa maka a ciki, ko coin ko ma menene. Ta wannan public key ake ce mishi, ko receiving address, duk yana iya ɗaukawa. Amma da private key da passphrase ko seed phrase, a wannan is for your own personal consumption, ya kai kaɗai ne za ka iya mu'amala da shi. To mun dawo kan maganan halving. In kuka duba kan wannan table da kyau, kamar yadda suka ce, the system wide base mining rate be started as 3.1415926 Pi per hour and halved every time the network of engaged pioneers increase in size by a factor of 10 times. Kun gane? Starting at 1000. Farkon mutum 1000 da suka fara mining Pi, to suna mining 3.14 ne a kowane awa. Ma'ana an kai multiplying kusan Pi 60 da wani abu, kusan Pi 60 zuwa da biyar hakan nan abin da suke samu a duk rana. Kun gane? Sannan idan network ɗin ninkin mutum 1000 nan suka kai 10, shine 10x ɗin nan, an samu ninki 10, to sai ya halving. Aka sake samun ninki 10, me ninki 10 10,000? Shine 100,000, sai ya sake halving. Me ninkin 10 100,000? Miliyan 1, sai ya halving. Me ninkin yanzu dai muna tsakanin miliyan, an wuce miliyan 1. To me ninkin miliyan 1? Miliyan 10. Yanzu me ninkin miliyan 10? Shine saura kaɗan mu shiga. Don pioneer at least ina ga tsakanin miliyan 70 zuwa 80 an kai haka. To duk sanda aka cika miliyan 100 kuma, in aka buga wata jahilar halving, sai mutane sun sa hannu a baki. Billahi lazi sai an sha mamaki. Saboda yanzu muna tsakanin miliyan 10 ne zuwa miliyan 99, a wannan tsakanin muke. Muna kai miliyan 100, miliyan 100 shikenan. In aka buga wata halving, lokacin duniya sun karɓi Pi, miners da yawa sun shigo. Kun ga lissafin ko? A lokacin samun abun ma bai zama da sauƙi ba. Yanzu ka ce miliyan 100 so 10, miliyan 100 so 10 in aka buga shi, to adadin abin da zai bayar, is it miliyan 100 nan, is it zai ba da miliyan 1000 kenan. Kun ga biliyan 1 kenan. Mutum biliyan 1 sun hau kan Pi, ɗan uwa, me kake tunanin zai faru a lokacin nan? Lokacin sai ka yi shekara 2, 3, ɗayan ma bai samu ba, kana fara faman mining, a gigina shi da sauransu. Shine suka ce, as listed below, there have been five halving event thus far. A halin yanzu dai an samu halving gagarumai guda biyar, saboda based on number da take tafiya, kuma ana samun haka ɗin bisa ƙananan da ake na wata-wata, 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 shi yake meeting wancan. In kuma abun ya zo dab da Adadin mutanen suna kan network ɗin, shine da ku ji irin wannan babban halving da da yi na lokaci ɗaya. Kamar na yanzun da ake maganan ɗin, ba mamaki ko mun kai miliyan 100 kenan. Allah ya taimake mu dai, ba mu sa'a. Abubuwan da ya sai a hankali.